بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Assalamu alaikum. Mun dawo kan tarihi yau Laraba, kamar yadda aka sani da mun tafi hutu mai tsawo. Allah ya nufa yau Laraba. A yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawari, karatun namu na za mu riƙa yin sa, muna ɗauka wanda za mu tura a Darut Talim yadda aka saba, kuma a lokaci guda yana zuwa a Facebook insha Allah, kamar yadda ake gani. Assalamu alaikum. A karatunmu na baya tarihi muna ne radiyallahu anhu. Yan uwa, akwai abubuwa da dama da suka taso yan kwanakin bayan nan, musamman ɗan kwana-kwanan nan, ga abin da ya shafi waɗansu masu cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan ya nuna mana muhimmanci, saboda idan ba mu san shi ba zai zama in sun faɗi wani abun watakila, musamman ma suna da wani usulubi ɗaya. Usulubin shine idan za su zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa ɗauko littattafan su na Shi'a, a za su ɗauko littattafan da aka sani na Ahlus Sunna ne a ciki, sai su ce gashi an ce kaza ya faru, kaza ya faru. To watakila idan ba mu almajirai ɗalibai masu neman ilimi, idan ba karatun muka tsaya muka yi ba, muka san tarihin ba, to zai zama sai a durmuyar da mu misali saboda ƙarancin sanin tarihi. Saboda yawanci da abin da aka ɗauki tarihi, tunda a tarihi ba za ka, tarihi ba zai karantar da kai hukuncin farillan alwala ba, ba zai fahimtar da kai hukuncin sunnonin alwala ko farillan sallah ko sunnonin sallah ba, ko yadda za ka yi zakka ba, ko azumi ko hajji, ko yadda za ka gyara aure, ko yadda za ka yi wannan, shi, ko yadda za ka yi ko shika, hukunce hukuncen shika ko rabon gado. Duk wannan karatun ba na tarihi ba ne, sunansa karatun fiƙihu. Tarihi ba zai koyar da kai kira'an Ƙur'ani ba, shi karatun kira'a malaman Ƙur'ani za ka nema. Sai a ga tarihi ai ba shi zai koya maka hadisi ba, sanin hadisai, shi fannin ilimin hadisi zaman kansa yake yi, daban yake da tarihi, daban yake da sira. To yawanci sai aka ɗauka sira sai dai na Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda albarka kuma da ke in ba karanta ba za a sanya za a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya shafi sira za a karanta shi. To yawanci ba a matsala da masu zagin sahabbai a siran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da wahala a samu wani wurin gaddama a sira na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar duniya, to nan ne za a fara samun jayayya da su kan abin da ya biyo baya. To shi yasa yake da muhimmanci ƙwarai da gaske mu karanta shi a ilmance da references da wurare, saboda yan uwa masu bi, kuma in an ji za a ƙara karatu a faɗaɗa. Duk da ni na tabbata karatun tarihi, kamar yadda malamin mu Allah ya ji kansa yake faɗi, Shehu Hadi, Allah ya ji kansa, Allah ya sa da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi karatun tarihi yana buƙatar maturity, wato yana buƙatar mutum ya zama ya kai wani matsayi na karatu kafin ya sani. Don komai ba, ya kai wani mataki na ban san da zan kira maturity da Hausa ba, wato ya kai wani mustawa na zan ce sanin ya kamata kafin ya karanta. Dalili kuwa saboda wato kada, kamar yadda muka sani, mu ya tabbata a wurinmu daman ba mu a karatu muna da sunnatu wal jama'a ba mu da masumi a wannan al'umma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ne masumi. Sahabbai mahfuzai ne, Allah ya kiyaye su, amma ba masumai ba ne irin isma annabawa.
Annaba su kaɗai ne masumai, amma su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne ɗabaka ta farko ta wilaya, sun fi dukkan waliyin Allah komin girmansa. Ba wani mutumi wanda bai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu shi wanda ya kai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alal itlaq. To idan ya zama wani zai fito social media yana zagin sahabbai kamar yadda na gani sallallahu alaihi wasallam, abun ba daɗin ji, yana musu izgilanci, yana cewa wai da sun bauta wa gumaka kafin su musulunta. Yana so bai ga mana mu ɗin nan a'udhu billahi mun fi sahabbai kenan, tunda mu ba mu taɓa bautan gunki ba. Wai ai sai da suka yi shekaru suna bautan gumaka. Yana faɗin wani babban sahabi, yana faɗin Sayyidina Usman, wai Usmanu ai sai dai shekaru yana bautan gumaka kafin ya musulunta. To ai dukkan su ma ba wanda bai bauta gunki ba kan ya musulunta. Sai Sayyidina Ali da yake yana tun yana yaro yake hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kaga ba da zai a hannun Annabi ya girma, ba da zai bauta gunki. To amma yana nufin kenan duk wanda suka zo daga baya ba su yi bautan gunki ba sun fi sahabban Annabi kenan. Kaga har tabi'ai ma sun fi, sun tabi'ai ba su taɓa bautan gunki ba. Kai ƴaƴan sahabban ma sun fi sahabban kenan, tunda ƴaƴan ba su yi bautan gunki ba. In wannan shine ma'auni. Da wannan gaskiya ta mun da hankali matuƙa, saboda mutane ne ba ka taɓa ɗauka wani zai iya jarunta ya zage su ba. Ni na tabbata da ba su ne suka cancanta su zauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam su karɓo mana saƙon shi ba, da Allah ba zai haɗa su da shi ba. Waɗansu daban zai zaɓo masa, waɗanda suka fi su daraja, suka fi su tsoron Allah, suka fi su wannan. Amma tun da ya zaɓe su, Allah ba zai zaɓen tumun dare ba, ba zai zaɓa Annabi mutane masu maciya amana ya haɗa shi da su su karɓo saƙo ba. Yau ko ka ƙi ko ka so, wayannan bayin Allah, duk wanda yake musulmi a duniyan nan su suka musuluntar da shi. Duk wanda ya san musulunci bai ga Annabi ba, dan da ka ga Annabi kai ɗayan su ne. Amma tun da ba ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to sahabbai suna da minna a kanka saboda a wurin su ka musulunta. In na ce ka musulunta, ina nufin kakannin kakanninka, har dai daga ran da aka samu kakanka ya zama musulmi na farko. Da haka kenan ya nuna ashe kenan in dai ka ce wai za a zage su saboda da sun bauta gunki kansu musulunta kenan, kana nufin 'ya'yansu ma sun fi su kenan. A'udhu billahi. To wannan ba ƙaramin masifa yake jawowa ba. Wannan bayan Allah su Allah ya zaɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai maganan da shi ne ya fi sahabbai kirki, shi Allah zai zaɓa ya haɗa shi da Annabi Muhammadu. Amma Allah na ganin ka mutumin kirki kana zagin sahabbai, sahabbai ba mutanen kirki ba, amma kuma maimakon Allah ya ɗauke ka ya haɗa ka da Annabi Muhammadu dan ka karɓo mana saƙo inda kake tafarfasa kana kishin addini, sai kuma Allah ya jefar da kai sai ɗauko sahabban da ba su da kirki. A'udhu billahi. Kana ina aka yi azabtarwar Makka? An taɓa dukan kakan musulunci? Tun da kake za a iya dafa Qur'ani a rantse ba wanda ya taɓa ko gaura mamari akan musulunci. A natse ka sa musulunci sadaka. Ba wanda ya taɓa zagin ka ko ya doke ka ko ya mare ka ko aka ɗaure ka akan musulunci. A kyauta kai a ƙasar ku iyaye da kakanni dan ka tashi, saboda sahabbai sun ma wannan wahalar da farko. Ba ka taɓa zuwa ba da kai aka je Badar ba, ba ka taɓa wahalar hijira ba, ba ka sha wahalar shiga takunkumin yunwa da aka shiga na shekara 3 na annabta na Makka ba, lokacin da aka samu su takunkumi suka shiga cikin duwatsu. Ba ka nan. A cikin duwatsun nan a cikinsu akwai wanda ya ce saboda yunwan da yake ji akwai lokacin da ya rasa me zai ci, ya je na fitsari, ya ce wani fatan wani dabba ya ɗauka ya je wanke ya wanke ya wanke ya sa abin wanke ya wanke ya fita ya je babbaka. Wanne ya ce har yanzu da nake biya muku hadisi na wallahi ban san wani dabba ba ne. Sun suma da yunwa, sun ba irin wahalar da ba su sha ba. Suka fito daga wannan bayan shekara 3. A dalilin wannan daɗewa a kogon nema, a cikin duwatsun nema, sai Abu Talib tsufa ciwon ajali ya kama tun ana cikin wurin ya fito ya rasu. Sai da Khadija da yake baiwar Allah bar saba da wahala, mai kuɗi ce mawadaciya, amma saboda yau wai za a wanda mace ce ba ta taɓuwa fa kan ta shiga musulunci. Lokacin musulunci ba kyauta ba ne.
Duk mutuncinka in ka shiga musulunci, to ka miƙa kanka a ci mutuncinka. Duk ƙimarka, ko kai Abubakar ne, ka ga yadda ake ganin girma Abubakar ɗin, sai da aka masa duka ya suma shi ma. Usmanin bai taɓuwa a jahiliya, amma da ya sai da babban shi hakan Ibn Abil As ya kama Ibn Abil As ya azabtar da shi, ya ɗaure shi, ya ka bar addini ne, ce wallahi ya ce to in baka bari ba ni ko zan ɗaure kai, ce ni ko wallahi ba zan bari ba har abada. Ya ɗaure shi. Umarun Khattab ana tsoronsa tun kafin ya musulunta, bayan ya musulunta ma ba sa iya kusantar su taɓa shi. Amma ya ce ina jin takaici in ga ana dukan yan uwana musulmi ni ba a ci zalina ba. Wato a ni a wallahi ba zai yi ba. Ba da Allah an taɓa cewa kai ba a ci zalinka ba sai ka gode wa Allah. Amma wai cewa yake wai wallahi a ce yana gani ana cin zalin su Bilalu, su Ammaru, su Yasiru baban Ammaru, su Sumayya, su Khabbabun Arati da sauransu. Ya ce wai wallahi Amir ibn Fuhaira ana dukansu. Ya ce wai ni ba a ci zalina ba, wato su je lahira suna da lambobin da za su nuna ni ba da lamba. Ce wallahi ba zai yi ba. Da ya ga arnan ba sa dukansa sai je kama duka shi Umaru, wai dan su rama in sun dake shi, to in je lahira shi ma gashi, shi ma an ci zalin sai da aka ci zalin sauran. Haba jama'a, wace al'umma ce, me ya same mu ne? Wannan yana da haɗari matuƙan gaske, saboda idan ka soke credibility na sahabbai, wallahi saƙon annabi ka soke duka duka saƙon. In dai ba su da gaskiya to duka saƙon sai kuma annabi ya dawo kenan. Duk malamai ya bar mana su don su koya mana addini, tunda na baya dai ba masu gaskiya ba ne. Babu hanyar da zaka ruguza musulunci kamar ka zagi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi sauƙin ruguzawa. Ka ce a'a saƙon mai kyau ne amma su ba su da gaskiya. To ba su da gaskiya, ina lafiyan saƙon? Yan uwa, a duba mun wannan fa, ina saƙon zai tsire in dai ba su da gaskiya? Da haka wannan nuna mana fili kenan, wato sukan sahabbai wallahi sukan saƙon ne. Yau duk wanda ya kai musulunci su suka rawaito masa. Sai mai magana ya ce wai a wai ai abin da ya dami Ahlus sunna sun bar iyalan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam sun je sun kama wai sahabbai mace amana, uzu billahi, wai wanda suke ya gayari maka kama dogarawa. Hadarin fa da yake cikin yana nufin annabi ba a turo shi zuwa ga duk duniya ba, an turo shi zuwa ga Ahlul Baiti ne, su kuma Ahlul Baiti an tura su zuwa duniya. Ma'ana annabi ba zai isar man da sako, ba zai isar wa al'umma sako kai tsaye ba. Sai dai isar wa 'ya'yan gidansa, 'ya'yan gidan kuma su isar wa duniya. Ba haka kuma Qur'ani ya ce ba. Qur'ani ya ce ya ga duk duniya, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, ba rasulullahi ila ahli baiti su kuma ilaikum ba, a ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard. Ta yi in ka ja musu hadisi su ce ba su yarda da hadisin ba, ya za su yi da wannan aya? Allah ya turo shi ne ga duk duniya ba ga zuwa 'ya'yan gidansa. In ka ce ba a karɓar addini sai wajen 'ya'yan gidansa, to kenan ka karyata ayan Qur'ani ta ce Allah ya turo shi zuwa ga duk duniya. To misali, mai magana yana cewa sai limamai masumai guda 12. Tabbas wannan bayan Allah jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wajibin dukkan musulmi ya girmama su, kuma waliyan Allah ne, bayan Allah ne. Amma mu a aƙidar mu nasu to jama'a ba mu da ma'asumi sai annabin al'ummar. Shi kaɗai ne ma'asumi, wanda duk ba shi ba yana iya zama mahafuzi. Su ne wanda ayat cikin suratul Arafi take magana, bayan Allah da ba su kai ma'asumai ba, amma sun wuce mu irinmu masu sako, amma ba su kai ma'asumai na annaba ba su da isma ta annaba, amma suna da hifzi. Ayat tana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru fa idza hum mubsiruna. Cewa Masu tsoron Allah su waɗannan, idan shaiɗan ya kawo musu hari, ba zai kai hari ba ne, zai kai musu hari. Maza sai su farka, sai su zama vigilant, sai su tuna fa'iza musirun, sai zama suna farke. To kaga saɓanin annaba da shaiɗan bai ma iya ko kawo hari, saboda inna min ibadina al-mukhlasin, kamar yadda Annabi su alaihi salam Allah ya faɗa a kan shi. To idan ka ce dole sai a wurin su za a karɓa, ya ce dukkan riwayoyin Ƙur'ani nan ƙarya ne, duka ƙira'o'i da muka kasa guda 10 ƙarya ne, malaman ƙira'an nan babu wannan ƙira'a ɗaya ce Annabi isar, kuma ta hanyar Ahlul Baiti za a karɓa. Kaga yanzu limamai 12 da babu su, to ya nuna mana wajen wa za a karɓa. Sai mu jira kenan sai Imamu Mahdi ya dawo, tunda yanzu ba wani mai bada fata. In yace a Mahdin na da wakili, sai mu tambaye shi wakilin masumi ne? Dole ya amsa wakilin Mahdi ba masumi bane har a aqidan su. Wilayatul faqih da ake cewa ko a shine wanda yake da wilaya, ko kuma shine ko ma wane ne kace shine hujja, shine wakilin Mahdi, ba dai ma'asumi bane. In limamai 12 masumai ne, shi ba masu, to ina muka tabbatar shi din ba zai wani abu na rashin gaskiya ba a wakilcin da yake wa Mahdi? Wakilin Annabi ma kace ya ci amana, ina ga wakilin Mahdi? In dai Abubakar da Umar suna wakilan Annabi sun ci amana, to da wakilin Mahdi ba zai ci ba? Ya za mu yadda da wakilin Mahdi bayan ba mu karɓi wakilin Annabi ma ba a ji daga wurinsa ba? Ma wannan yana da haɗari sosai. Son Ahlul Baiti ba sunna bane, ba mustahabi bane, wajibi ne. Mu muna tare da Imamu Shafi'i a baitinsa da yake cewa in kana rabdan hubbu ali Muhammadin falyashhad saqalani anni rafidi. Shafi'i na cewa in dai son 'ya'yan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine rafidanci, shine shi'anci, to da mutum da aljansu shaida ni Shafi'i dan shi'a ne. Wannan muna tare da shi 100%. Wannan duk haka ne halin mu. Mu ma wallahi in dai son 'ya'yan gidan Annabi ne shi'anci, to ba shi da mu yan shi'a ne. Amma zagin sahabbai, a'udhu billahi, Allah ya sam, musamman Ummina Aisha, dan ita tana da wani miza ma a matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita in ka zage ta kana iya ridda, saboda ga ayoyin Qur'ani sun wanke ta. Abinda malamai suka ce kenan, tunda ayoyin Qur'ani sun ce ita mutum mai kirki ne, kace ba haka ba, to kare ta Qur'ani. Amma mutum ya kawo mutunci Abubakar yana shiga yana zagi Umar, wai har Annabi Umaru yake cewa uzu billahi, Umar ibn Khattab wai annabin yan ahlus sunna. Ya zagin Usman, wai da yayi bautan gunki shekara da shekaru, wai ya za ya rubuta Qur'ani? To yanzu kenan wato duk wani wanda ya musulunta, duk wani wanda aka haifa musulunci ya fi sahabbai daraja, tunda babu su musulunta suka yi. Amma 'ya'yan cikin su ma ba musulunta suka yi ba, 'ya'yan sahabban har zuwa kanmu. Shikenan sahabbai ashe 'ya'yan su ma sun fi su daraja kenan, tunda 'ya'yan ba musulunta suka yi ba, kuma 'ya'yan ba su ga Annabi ba. Ya za ka haɗa wanda ya ga Annabi da wanda bai gan shi ba? Ya gani ya karɓa a wurin shi sallallahu alaihi wasallama. Ba ta inda za ka ruguza musulunci in kana wai akwai littafi da ake sayarwa ana ce wai koyon turanci a sauƙaƙe ko koyon larabci a sauƙaƙe. To wannan shine ake kira rushe musulunci a sauƙaƙe. Don ba ta inda za ka ruguza musulunci a sauƙaƙe kaman ka ce musuluncin saƙo ne ingantacce, amma waɗanda suka kawo shi abin tuhuma ne, shi kenan. Wannan sharrin shi aka ƙarfafa mana a ko'ina a ƙasashe. Misali, ƙasar Iran da wacce aka sani da ƙasar Farisa, wanda ya kai musuluncin ƙasan Sayyidina Umaru ne, radiyallahu ta'ala, Allah ya ƙara masa yarda. Umarul Khattab shi ya tura sojoji suka je suka ci Farisa da yaƙi ƙarƙashin shugabancin Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda. Aka ci ƙasar har aka yaƙin da ya ci mulkin Kisra, aka kashe Kisra, aka ci daular gaba ɗaya ta musulunta, aka ci wurin duka ya zama cikin musulunci. To sai ya zama yau ɗin tun da ƙasar Shi'a ake yi, kaga an dai yadda da saƙon, amma kuma wai Umarun da ya kawo saƙon gaba ake da shi.
Kaga wanda ya musuluntar da su shi suke gaba da shi. Wani shi ya kai musu musulunci, amma musulunci ko mai kyau ne, su daular ma musulunci ne ƙasa. Misali nake yi. Haka aka rarraba mutane. Mu kuma da ba sahabbai ne suka kawo mana addini ba, a'a, waliyai ne masu ɗariku su suka kawo mana musulunci a Afirka ta Yamma. To mu ko sai ba a haɗa mu faɗa da sahabbai ba, tunda ba su suka kawo ba, sai aka ce waliyan ne za a zaga. A yi ta zagin waliyai, a zagi Shehu Tijjani radiyallahu, a zagi Shehu Abdulkadir Jelani, a zagi Shehu Dan Fodiyo, a zagi Shehu Ibrahim Kaula, a zagi waliyai masu ɗariƙu don su suka kawo mana musulunci. Wato kullum karɓi saƙon, zagi wanda ya kawo, karɓi saƙon, kala'anci wanda ya kawo. Saƙo mai kyau ne, amma kala'anci wanda ya kawo. Da Allah ina saƙo zai kai inda wanda ya kawo bai da gaskiya? Su kuma Saudi Arabia da yake ba ma sahabin ne ya kai ba, ba kuma wali mai ɗariƙa ne kawai, annabin da kansa ne Allah ya koshi a ƙasa, sai aka sa musu raina manzan Allah kowa, cewa wai tsakaninka da shi wai kamar envelope ne da wasiƙa, in ka cire wasiƙar ka jefar da envelope. Ka ga nan ma a raina wanda ya kawo saƙon annabi Muhammadu, wai saƙon ne kawai ke da muhimmanci ba shi ba. To wannan culture na kullum a raina wanda ya kawo saƙo, a ɗauki saƙon da muhimmanci shine. Su yan Shi'a misali, in kace Iran ita tafi ƙarfi a daular Shi'a yau a duniya, Umaru ne ya kai musulunci Iran. To in aka haɗa su faɗa da shi aka ce su tsine masa, amma musulunci ba mai kyau ne, amma su tsine wa Umaru. To shi kenan, kaga a karɓi saƙo a rena wanda ya kawo. Mu kuma Afirka ta Yamma waliyai masu ɗariƙu ne suka kawo, sai aka ce a zagi waliyan, a la'anci Shehu Tijjani, a uzubillah, a zagi Shehu Ibrahim Kaula, a zagi Shehu Abdulkadir Jilani, a zagi Shehu Ɗanbo, a zagi dukkan waliyan Allah, dodanni ne, a uzubillahi, amma a karɓi saƙon da suka kawo na musulunci. Kaga yadda aka yi 'yan Iran ɗin kenan. Saudi Arabia ko ba sahabi ya kai ba, ba tabi'i ba, ba wali ba, annabi da kansa ne. Ga zaka ce annabin a yada a koyar da yara, kowa ya girma, duk yaro ya ce iyayen annabi ba sa gidan rama, a'udhu billahi, a zagi iyayen shi, a'udhu billahi, a raina shi, a ce mutum ne kaman kowa, kowa yadda iyayensa na gidan rama banda iyayen manzon Allah. Akwai wani wanda na sani, mun saba da shi tun muna yara muna makaranta, dan ce kama abokina ne ma a wancan lokaci a da. Daga baya Madina je karatu a jami'ar Madina. Wallahi abin da ya ce mu, jarrabawan ɗauka da za a musu farko abin da aka tambaye su, ina iyayen manzon Allah. Wallahi abin da ya gaya mun kenan, kuma bai da hujjar da zai mun ƙarya, tunda shi ba yana gaya mun dan ya zage su ba ne a lokacin ba, yana gaya mun akan karatu ne. Abin da aka musu, ina iyayen manzon Allah, suka ce, yace suna aljanna, aka ce masa a'a. Sai da ya yadda ba sa gidan rahama sannan aka ɗauke shi a makaranta. Dan Allah jama'a, akwai zagin da wuce zagin iyaye? Kaga su da yake ba sahabi ya kai musu musulunci ba a Saudiya, ba kuma tabi'i ba, ba wali ba, annabi ne ka, to bari a zagi annabin amma a karɓi musulunci. Su kuma wanda sahabbai suka kai musu kamar Iran da wurare, a zagi sahabban amma a karɓi musulunci. Mu kuma nan sauran Afirka inda waliyai suka kawo, a la'anci waliyai, a tsine musu, amma a karɓi addinin da suka kawo. Da Allah ina saƙon zai karko, tunda duk wanda ya kawo kullun tsine masa ake. Inda wanda ya kawo bai da gaskiya, ina gaskiyan saƙon shi? Tunda ba Allah ne da kansa ya koya mana ba, turo waye. Duk da Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan allamahul bayan. Allah shi ne Ar-Rahman, shi ke koyar da Qur'ani, shi ya halicci mutum kuma yake koya masa bayani, amma ba Ar-Rahman da kansa ya koya mana ba, alaran ma zai sa ya koya mana. To sai aka ce kalanci aran. So babu hanyar warware musulunci mai sauƙi kamar zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda matukan aka zagi integrity, duk dai an ce ba su da gaskiya, to tabbas saƙon ma bai zama mai gaskiya ba, sai kuma in annabi ya dawo ya zo ya koya mana sabo. Kuma hakan ne ya ce a ai shi yasa Allah ya bashi limamai tsarkakakku, shi yasa aka bashi kalifofi limamai 12 masu tsarki kuma ma'asumai. Sai mu ce dan Allah ina suke, nuna mana su mu karɓi addini wurin su. A'a, yanzu ba sa nan, waye Imamul Mahdi, amma zai dawo. To.
To yanzu za mu daina addini sai ya dawo, tunda wannan da ke hannunmu dai sahabbai suka koya mana. Sai ce a ai mu wanda muke kai mazhabin Ahlul Bait ne, sai mu ci, amma ku ɗin ma'asumai ne da kuka karɓa za ku koya mana yanzu. In kun ci, to ya muka tabbatar ku ɗin ma ba ku canza ba? Ya za mu yi mu tabbatar kuma ba ku ci amana kuka canza saƙon mutum da inda Abubakar zai ci amanan manzon Allah, Umaru zai ci amanansa, Usman, to ku ina tabbacin ba za ku ci amana ba? Ai sai dai mu tsaya da addinin tak, a daina komai, mu jira sai annabi ya dawo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wani cikin limaman ya dawo zai koya mana. Tunda sallar ma ba mu san daidai muke ko ba daidai, tunda kuncin da suka mana maciya amana ne. A'udhu billahi. Kaga ba inda za a ruguza musulunci cikin sauƙi, zaman lafiya, ba tare da an harbi kowa ba, ba tare da an sare kowa da takobi ba kamar wannan. To haɗari ne matuƙa. Mutane musu shaida sama da shekara 1400 akan haka. Za ka ce a wai siyasan Umayya ne, to kai suna mulki shekara 82, wata 1000 suka yi tun daga zamanin Muawiya har zamanin Marwanu dan Muhammad dan Marwan na ƙarshe. Wata 1000 suka yi iyaka. Abbasiya sun yi wajen shekara 700 suna yi. Daga baya kuma an yi daular Fadimiya ita ma a Misar da Maghrib, wanda su suka gira Jami'ar Azhar, tun yana Jami'ar Azhar, tun bai zama Jami'atul Azhar ba ma. To, don haka in ka ce siyasa ne ya tabbatar da wannan wane ne da sauransu, aka juya tarihi, aka yi waye, aka yi waye, aka yi waye. To mu ma ya za mu tabbatar na kan ba canza ba? Ya ce a kana kan limamai masu mai ne, mu ce yauwa, nuna mana ɗaya limaman ya bamu. Ka ce ai ba sa ne yanzu. Sai wa? Sai wakilinsu. To wakilin masumi ne? Amsa ba masumi ba ne. To in ba masumi ba ne, za mu tabbatar shi bai ci amana da sahabbai suka ci amana annabi ba? An ci amana annabi wanta na limami? Da Allah akwai mafita? Kaga ruguza addini cikin sauƙi. Inda zaka ji yawanci za su ce maka Shi'a Isnai a shari'a suke. Ma'anar Shi'a Isnai a shari'a, da yake Shi'a suna tsawa'if daban-daban, ita ce wacce take itimadin wato mazhabin ayimma guda 12, wanda suke ganin su suna cewa masu ne kamar annabawa. Su ne kamar haka: al-Imamu Ali ibn Abi Talib, sai al-Imamu Hassan, sai al-Imamu Hussein, sai Muhammad, sai Musa al-Kazim, sai Ali Rida, sai al-Imamu Jawad, sai Ali al-Hadi, sai Hassan ibn Ali al-Askari, sai al-Imamu Mahdi Muhammad ibn Hassan al-Mahdi na 12. To wannan na 12 shi sun ce ko yaƙi ake ne ya ɓace ba, kuma daga ba shi ne dai Mahdi da zai dawo, wanda ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Mahdi zai zo cikin 'ya'yan Fadima a nasu aqidar. Tabbas Mahdi zai zo, kuma muna da wannan. Imam Abu Dawuda ya rawaito a sunan, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Mahdi min waladi Fatima wa yuwadi'u ismuhu isma abi wa ismu yuwadi'u ismuhu ismi wa ismu abi isma abi. Mahdi zai zo cikin 'ya'yan Fatima alaihi salam, sunansa zai dace da sunan baban, zai dace sunan babana. Ƙarshen zamani. Wani hadisi yana cewa ko ranar alkiyama ne Allah zai tsawaita ranar iya shekarun da Mahdi zai aikinsa, dan dai ya zama ya cika aikin kafin a hura kau. To wannan kenan. To amma tun da yanzu babu limamin, to ina addinin gaskiya yake? Da aka yan uwa dole mu yi hattara, kar ka yadda da wani ya zo ya zagan maka Abubakar da Umaru ko Usmanu ko na Aisha ko na Hafsa. Dan Allah ka ce abokan mutum ba mutanen kirki ba, matansa ba na kirki ba, shi kaɗai ne na kirki. Anya baka zagi mutumin nan ba? To me yasa bai nemi mutanen kirki abota da su ba sai waɗannan? Me yasa bai nemi matan kirki aura ba sai waɗannan matan? Ko ba matansa ba ne? Haba jama'a, ina hankali zai kama wannan? To wannan dole ne mu kiyaye. Shi yasa karatun tarihi ke da muhimmanci. Gashi lokacinmu ya cika, ba mu samu muka yi magana ma kan Sayyidina Umar sosai ba, amma dai wannan magana tana da muhimmanci saboda bai wuce makonni ba na ga wani mai zagin sahabbai din, abun ba daɗin ji ba daɗin gani.
Yana kiran sunan Usmanu, yana ce masa wai wanda ya ƙare shekarunsa cikin bautan gunki, wai za a ce wa shine tara Qur'ani, a'udhu billahi, cewa wai yayi kaɗan, annabi ne ya rubuta da hannunsa. To da ya rubuta muka ce ina ce, kaga za mu koma masa. Sai ya ce in muka koma musu suka ce su ba mu na kofin na annabi, za su ce eh shine a hannunmu. To wani abu na fatafa mu koma musu, sai su ce ina kuka sa, sai ce sun samu wajen ayimma 12. Sai mu ce in ma mun yadda mun sallama jadalan cewa ayimma masu mai ne, to ku ɗaliban ayimma da wakilan nasu ina muka tabbatar ku, tunda ku dai ba masu mai ba ne ko? Eh, ya za mu tabbatar ba ku ci amanar limaman nan ba? In dai Abubakar da Umar zai ci, za su ci amanar manzon Allah, ai kuma kuna ci amanar limamai. Ba tabbas, komai ya lalace, addini ya rushe kenan. Sai a jira sai liman ya dawo. Allah ya sauke. Za mu tsaya nan insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi assalamu alaikum.